Ni kashi na ɗaya da uku, alhamdulillah, 13. Maman Abdulshukur marubuciya Hajiya Samira mai kayan daɗi ta ɗauki nauyin kawo muku shi har ila yau daga Taskar Ɗan Hamza. Kwana mata kiran da aka yi ne yasa ta ɗago kanta da sauri ta ce, "Gani nan zuwa." Man da bata shafa ba kenan ta tashi ta ɗauki doguwar riganta ta zura ta fita. To, a littafi da ya gabata dai, in ba na manta ba, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ɗora. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To, a madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamzan nake cewa mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin littafin In Ba Ni. Wannan kenan. A ci gaba da labarin namu, sallama ta yi a gaban ɗakin mijin Anti Lami, suka ba ta izinin shiga. Ta shigo kanta na ƙasa ta ce, "Ina wuni, Abba?" Murmushi ya ce, "Hamida kenan ta wajena. To zauna ki je abinki." Zama ta kan kujera ta ɓe baki Anti Lami ta ce, "Wallahi ba zai miki kyau ba. Don haka kai ma ka bar wannan zance, in dai Hamida ce ta wajen ka Alhaji, ba zai ma kyau ba. Wannan miskilar yarinya kayan haushi ne zai kashe ka. Yarinyar nan sai ta sama ciwon zuciya. Babu ruwanki, tsakanin uba da ya sai Allah. Ya kike yi? Kin ji 'yata, saki jikinki." Murmushi Hamida ta inda anti ta harare ta tace, "Ja'irar banza kawai." Sunan da kai ta yi da sauri ta ce, "Lafiya lau, Abba." Yana mata kai ya ce, "Masha Allah, abin da ya faru kenan ko? To Allah ya kyauta ya kiyaye na gaba. Amma ki me yasa baki yi wa iyayenki explaining ba? Tsaya ma, tsaya ma, menene asalin abin da ya faru? Ya aka yi kika haɗu da shi yaro mara lafiyan nan?" A hankali kanta na ƙasa ta ce, "Ina dawowa daga makaranta ya biyo ni, ni na tsaya ne ina kallon shi, tausayi ya bani saboda na ga shi ne ya taɓa taimaka mini a Lagos lokacin da na faɗa ruwa." Da sauri Anti Lami ta ce, "Shi ne daman?" Girgiza kai ta ce, "Ba shi ba ne, ashe yan biyu ne, kamannin su ɗaya, na ɗauka shi ne, kamar ba shi da hankali na ce ya tafi ya ƙi tafiya. Ban san yana biye da ni ba, yana ta kuka yana bi na, sai da na je ƙofar gida sai min zai sha ruwa. Na shiga gida don na kawo masa ruwa kenan na ga ya biyo ni, ashe yana ya biyo ni ciki. Na kulle ƙofar ɗaki na inda kaka, saboda kaka kada ta gan shi ta sa Abba ko ya faru su da ke ni." Hararanta Anti Lami ta ce, "Ka ji wawancin banza ko Alhaji? Ai na faɗa maka, ai da ta faɗi haka ai da ba wani waye da za a bashi wajen kwana, in ya so washe gari a nemi gidansu." Shiru tai. Waye zai ga ƙato a ɗakin yar shi bai yi tunanin wani abu ba? Ina in ce dai babu abin da ya miki. Gyaɗa mata kai ta yi a hankali. Anti Lami za ta ci gaba da magana kenan ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa haka." Ya kalli Hamida ya ce, "Tun ɗazu da safe mahaifiyarki take ta kira, ta faɗa mana na shirya na je gidanku, amma lokacin mahaifinki ya tafi gidan kazi. Na bi shi wajen na fara bayani, ya fara koro min laifukanki. Hamida, baki kyauta wa iyayenki ba, ke kanki baki kyauta wa kanki ba. Fi sabilillahi a ce ba za ki attending na lectures ba, sai dai a tura Zainab ta je department ɗinku wajen 'yan ajinku su ce rabonki da shiga makaranta har sun manta. Hamida, karatun nan naki da kike kanki kike yi wa, ina ruwanki da mutane? Me mutane za su miki?" Da sauri Anti Lami ta ce, "Su daina kashe kuɗinsu a banza a kanta. Na faɗa wa mamanta ai aure yarinyar nan take buƙata, ba wani abu ba. Duk wani abun da zai fitar da Hamida waje ba san fitan shi take ba." Shiru tai saboda mugun kallon da Alhaji ya mata. Ya kalli Hamida wadda kanta ke ƙasa ya ce, "Ki tashi ki je ki kwanta, gobe da safe za mu je za mu maida ki, idan ya so a zauna a tattauna a lallaɓa kaka ta haƙura. Ki tashi ki je ki kwanta, Allah ba mu alkhairi." A hankali ta amsa da "Amin, na gode, Abba." Ta juya ta fita. Ya bi ta da kallo haɗi da girgiza kai. Anti Lami ya kalla inda take da hararan takaici ya ce, "Ko kuma mata abin da kuka iya kenan, ku daina yi wa yarinyar nan abin da ba daidai ba. Ku kuka fahimce ta a baibai, ku fa iyayenta ne, dole ku nuna mata so ta yadda a yadda take, sannan ku nuna mata so a yanda take. Ku ne za ku bata confidence, amma abin da kuke mata sai dai ya nuna mata ba ku son ta. Za ta yi abin da zai raba ku da ita ne kawai, za ta gwammace ta zauna ita kaɗai ko kuma hakan ɗin. Ki gwada wa Ihsan haka make gani, ko kuma ta nemi wani irin ta wadda halin su ya zo ɗaya. Addu'a za ku mata, wata rana sai labari." A hankali Anti Lami ta ce, "Haka ne Alhaji, na gode." Murmushi ya mata ya ce, "Babu komai Hamida, ‘'yata ce kamar su Ra'is da Rayyan haka na ɗauke su." Suka ci gaba da hira. Daidai lokacin da ta koma ɗaki, darduma ta hau ta fara sallah, sai da ta yi shafa'i da wuturi duka, ta jawo Alƙur'ani ta yi karatun abin da ya sawwaka, don yau kwata-kwata ba ta yi ba. Sai wajen 11 ta rufe ta kan ta kwanta kan darduma. Shiru tai tana kallon yatsunta, tana jin wani iri sosai. A hankali ta fara ƙirga yatsunta yadda Adil yake yi.
Kafin ta kai hannun saman kan idanunta ta fashe da kuka. Ita kanta bata san kukan menene take ba, amma deeply dai tana jin ta wani irin yanayi, tana so ta gan shi ko da sau ɗaya ne. Ta san hala yanzu haka ya tashi yana neman ta yana kuka. Ta fashe da kuka ta wani lankwashewa a haka har bacci ya kwashe ta. Bubbuga masa kafaɗa da ake ne sa ya buɗe idon shi a hankali. Kanshi na masa wani masifaffen ciwo. Ya kalli yadda yake ciki, muryar maye da muryar maye da kuma muryar bacci ya ce, "What?" A hankali ya ce, "Sorry sir, na tada ka ko? We are close, we have closed ne. This is 1 o'clock na dare, you have to go, za mu rufe." Wani irin dogon tsaki ya haɗe da buɗe idon shi da ƙyar da suke neman rufewa ya ce, "Nawa ne bill ɗina?" 55,000 ne sir, kwalba uku ka sha. Da ƙyar ya sauko daga kujeran da yake zaune, ya tura hannun shi aljihu, ya ciro wallet, ya zaro ATM card ɗin shi ya jefa masa a fuska, ya ƙara kifa kanshi setin POS ɗin nan yana miƙa mai tare da cewa, "Your PIN." Saka PIN ɗin ya kawai ya juya wa mutumin nan, ya cire kuɗin shi, sannan ya miƙa mai ATM card ɗin shi, inda ya karɓi kati yana tafiya yana layi. Da ƙyar ya iya zuwa parking space ya juye amai a wurin, sai da ya aman shi ya gama kafin ya tashi da tangaɗi, inda ya tashi ya zaga wajen mazaunin direba ya buɗe ya shiga ya kunna motarsa. Yana bubbuɗe ido, da ƙyar yake jan mota har ya samu ya kai gida. Horn ya yi ma mai gadi ya buɗe mai ya yi fakin. Ya kai minti 5 a zaune a mota kafin ya rufe ta, inda yake jin wani yanayi haka. Ya wanke fuskan shi, ya kuskure bakin shi, inda ya zaro magani na tsotsa ya jefa a bakin shi, ya zaro hankici ya goge fuskan shi tas, ya wuce cikin gida. Yana tafiya a hankali ya buɗe falon ya shiga. Hayaniya ya ji sosai, kuka yake ta yi akan ina Hamida. Daga na faɗa mai gaskiya ne, na ce masa ta tafi gida, shine ya fara kuka. Takun da ya ji daidai lokacin da Abi da Sulaiman suke sanye ne da jallabiya suka fito riƙe da Adil da yake wani irin kuka, sun nufo fita ne daga wurin ɗin. Idanun shi suna kakkafewa kamar wadda ke shirin mutuwa. Abi na faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hassan, Hassan!" Mami kuka sosai take yi, duk wani mayan da yake ciki watsakewa ya kalli mami da ta fito da gudu tana ƙoƙarin sa hijabi da ta riko a hannu har tana neman faɗuwa. A ruɗe Abi ya ce, "Suleimanu, ka tsaya, ka ga yaron nan, yaron nan ya faɗi daga hannuna, hannunmu ya karye, tsaya mu kwantar da shi nan akan kujera tukunna." Yana cikin wani yanayi, temperature jikin shi yayi zafi kamar wuta. Kwantar da shi suka yi kan kujera, tsabagen yadda jikin shi ke wani irin jijjiga ne, uncomfortable, yana bankarewa yana yin ƙasa. Da sauri suka tare shi suka kwantar da shi a ƙasa. Suleiman ya cire mai riga, inda suka taru suna masa fifita. A ruɗe fashewa da kuka mami ta yi tana jijjiga shi tare da cewa, "Adil, Adil, haka za ka yi min Adil? Haba Adil, dan Allah ka min adalci. Adil, Adil ɗina, ka tashi, ka tashi, dan girman Allah ka tashi, har gidan da muka kai yarinyan zan kai ka, ka ji Adil ɗin mami, Adil." Mamin da ta kira shi da muryarta da ke rawa tana kuka, jiya kafafuwan shi sun kasa ɗaukan shi. Wani irin zufa ne yake jin wani yanayi, inda ya zauna hannun kujera yana kallon Adil da ke babban karewa duk da yadda yake jiki. Ya dubi jikin shi da dukan da ya masa da bel ɗazu, ga shatin nan. Da sauri Abi ya tashi yana kallon Abid da ya wani irin zama kalan tausayi, ya bi ya zama wani yanayi da yake gefen mami. Take ya wuce kicin, ba da jimawa bai fito ɗauke da wani ƙaramin roba da ruwa. Ya ƙariso wajen ɗin inda Suleiman yake riƙe da shi da tawul, ya sa ya matsa ya shafa masa a goshin shi, yana kiran sunan shi a hankali, "Adil, Adil, Adil, open your eyes please." Ƙara mai da tawul ɗin ya yana goga mishi har wuyan shi ya fara rage karkarwa. Da sauri mami ta riƙe hannun shi tare da cewa, "Sannu Adil ɗina, wake up my baby please, tashi, ka ji, ga maminka a kusa da kai." Ta yi magana tana share masa fuskan shi da lema lema ruwan tawul ɗin nan, tana manna masa kiss a hankali a kumatu. A hankali take yi masa haka, "Adil, wake up slowly." Jikin shi ya rage karkarwa da yake yi. Da sauri mami ta karɓi tawul ɗin daga hannun Abbi, ta kai cikin ruwan nan ta ciro tana goga mishi tana masa magana, "Wake up Adil." Tashi yayi, "Tashi yaron mami." A hankali buɗe idon shi da suka kumbura suka yi jajir ya ɗora kan mami. Ya shiru yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Ya zamo kalan tausayi kamar mai kuka. Da sauri mami ta rungume fuskar shi kirjinta Fiskan shi a kirjinta take cewa, "I'm so sorry, Adil, kaji my baby boy, tell me me kake so?" Ta yi magana haɗi da ɗago kanshi tana kallon shi da murmushin da uwa ke yi wa yaro idan tana masa tsantsar so. Hawaye ne ya gangaro ta kumatun shi suna shiga kunnen shi. Wani bakin ciki yake ji saboda rashin ganin Hamida, kamar zai mutu. Zuciyar shi sai zafi take masa kamar ana soya ta, amma ba zai iya bayanin me ke masa ciwo ba. Da sauri mami ta sa hannu ta goge mai hawaye, muryar ta na rawa sosai ta ce, "Talk to me, Adil, don Allah ka min magana kaji." Shiru kawai yayi yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Haka yasa Abid ya karɓe shi daga hannu, Abi ya karɓe shi daga hannunta. A hankali ya kalli Abi, hawaye yana gangarowa daga idanun shi inda ya shiru kamar ba shi ba. Murya can ƙasa Abi ya ce, "Menene Adil, me ke maka ciwo? Mu je asibiti ne? Me kake so?" Shiru yana kallon Abi, hawaye yana gangarowa daga gefen idon shi, ya kasa magana. Ajiyar zuciya Suleimanu ya sauke ce, "Ko daina tada baba ne?" Da sauri Abi ya ce, "A'a, ka san baba na da hawan jini, idan gari ya waye ya sani da matsala, mu bar shi sai gari ya waye, yana buƙatar ya yi bacci." Kallon Adil ɗin ya a hankali ya share mai hawaye ya ce, "Ga Hamida nan zuwa, kaji, be fine, ka ga maminka duk ta damu." Gida mai kai ya fashe da kuka a hankali wadda ke ƙara fitarwa da ƙyar da ƙyar. Zuciyar shi na masa zafi sosai, ji yake kamar zai mutu. Ƙirjin Abi wani irin bugawa yake yi saboda abin da ke shirin faruwa. Da ƙyar ya tattaro duka kuzarin shi ya kalli Suleiman ya ce, "Mu je da shi asibiti." Tashi suka yi a hankali suka ɗago Adil wadda ke kuka sosai mara mara ƙara. Mami na share masa hawaye suka nufi hanyar fita daga ɗaki. Suleiman ne ya kalli Abid da ya wani zama a ƙasa, kan shi na nan a ƙasa kamar wadda aka masa mutuwa. Haka yasa ya ce, "Lafiyanka kake kuwa? Ka koma kamar kai ne mara lafiya." A hankali ya ɗago kalli mami, da sauri cikin fushi ta wuce ta fice daga ɗakin ɗin. Abi ya ce, "Mu je, Suleiman." Suka wuce suka fice daga ɗaki, suka sa Adil a mota, inda Suleiman ne ya ja mota suka yi asibiti. Wani irin tari Adil ya fara yana kuka a galabaice tare da dukan ƙirjin shi da ke zafi. Gorar ruwa ta buɗe ta miƙa mai ta ce, "Ungo ka sha." Tura ruwan nan yayi yana tari, jini ya fara fita. Mami ne take ganin haka wadda ya sanadin tarin nan ne, ai da sauri kawai ta sa salati tana wani ta sake ruwa ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi da Adil, Abi baya baya Adil yayi kamar ya sume, jini ne ya fara bata bakin shi. Da sauri mami ta kamo shi ta rungume shi, ta rasa ma me za ta yi. Can ƙasan makoshi idanun shi a kulle yana wani irin nishi yake, "Hamida, Hamida my wife, Hamida my wife, call her for me." Yana wani tare, jini na fita daga bakin shi. Fashewa ta yi da kuka. "Abi, Abi ɗana." Ya Suleiman ƙara gudu ya kawai daina jin numfashin da ta yi a wuyanta ne ya sa baki ɗaya wani irin mummunan faɗuwa gabanta ya kawai ya sake baki ɗaya daidai lokacin da suka iso asibiti. Abid ya kai kusan minti 40 a zaune. Kanshi ya ɗauki wani mugun zafin da ya daɗe bai masa ba. Da ƙyar ya iya tashi ya ja ƙafansa ya hanyar ɗakin su, inda ya buɗe ƙofar ɗaki. Shiru yana kallon ɗakin haɗi da sauke idanun shi kan bel ɗin da mami ta jefo masa ɗazu a kwance a ƙasa wadda ya daki Adil da shi. Shiru yana kallon ko ina inda ya bugi Adil yana dawo mishi sabo a idon shi. Yana kallon fiskar Adil yana kuka yana sosa inda yake kai masa duka. "Stop beating me bit." Shigowa ɗakin yayi a hankali yana jan kafa, idan shi suka sauka kan aman da ya san Adil ɗin ne yayi shi. Zuciyar shi tana masa ɗaci, yawun bakin shi ne ma ya fara masa ɗaci, ya kasa haɗiyewa. Ya fita kawai ya koma ya ɗauko mofa ya gyara wurin ɗin tas, ko ina ya ɗauki ƙamshi da ya sa turare. Ya je ya yi wanka ya sanya kayan shi, ya rasa mai ke masa daɗi. Zama ya yi a bakin gadon su ya sake ƙurawa hoton su idanu tare da Adil ranar sallah. Yana kallon Adil ɗin, ya yi mugun nadamar dukan shi da ya ba na wasa ba, har tsoron kulle ido yake dan ganin fuskar Adil ɗin yake. Yana kuka yana ce, "Stop beating me bit." Wani irin faɗuwa kan gado yayi, ya ɗora hannun shi kan zuciyar shi da ke bugu da sauri kan ya tashi da ƙyar ya buɗe wardrobe ɗinsu ya zaro farar jallabiya ya sa. Shimfiɗa darduma ya yi sallolin da ake bin shi, ya ɗauki kin mota ya bi su asibitin da ya san suna zuwa. Wannan kenan. Asuban fari ta tashi daga baccin da ya ɗauke ta kan darduma, jingina bayanta da ta yi ne a jikin gado tana addu'ar tashi daga bacci kaɗan. Ba ta jin daɗin jikinta, sai wani irin ciwo da kanta yake mata. Buɗe ƙofar ɗaki da aka yi ne yasa ta ɗago kai a hankali. Anti Lami ne ta shigo sanye da dogon hijabi, ta ce, "Kin tashi ne?" Gyaɗa mata kai ta yi sosai, idanunta hakan take kallon ta yasa ta ce, "To zai kiyo alwala."
Gyaɗa mata kai ta yi ta miƙe tsaye. Anti Lami ta bi ta da kallo har ta yi bayi. Yarinya mai kyau, ga kyau har kyau, ga diri, amma har yau ba ta da saurayi ko ɗaya. Shiru ta yi haɗi da taɓe baki don san ba ta so ta sa lamarin Hamida a ranta da safen nan da don za ta tashi da ciwon kai ne a banza. Ta mai da ƙofa ta rufe, ta yi ɗakin yaranta maza ta tada su don tana so su bi abbansu masallaci. Baki kawai ta wanke ta fito daga bayi inda tana jin cikinta na mata ciwo sosai. Durowar Anti Lami ta jawo, nan ko ta ci karo da magani da kuma pad inda ta ɗauka ta koma bayi. Wanka ta yi ta shirya tsaf, sannan ta ɗauro alwala ta fito daga bayi. A daddafe ta shafa mai, ta sa riga, ta hau gado ta kwanta inda tana jin zazzaɓi na neman kada ta. Ƙarfe 7 Anti Lami ta ƙara shigowa, ganin ta a dukunkune ne yasa ta mai da ƙofar ta rufe ta ƙariso ciki, don ta san Hamida ba ta komawa baccin asuba sai ta yi karatun Ƙur'ani. A hankali ta yaye bargon da ta rufu da shi, haka yasa Hamida ta buɗe jajayen idanunta ta kalli Anti Lami da ke wani irin kallonta. A hankali ta ce, "Ina kwana, anti?" Da sauri ta kai hannunta kan wuyanta, ganin yadda take magana a ruɗe ne yasa ta janye hannunta daga kan wuyanta ta ce, "Baki da lafiya ne, Hamida? Me yasa haka? Me ke miki ciwo?" Ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Ciki na ne ke ciwo." Da sauri ta ce, "Kin fara kenan. Kin ga pad a durowa na ko?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, eh. Hawayen da suka zubo mata ta goge, na wahala ne. Mai da bargon ta yi ta lulluɓu ta ce, "Sannu, kin ji, barin ka miki breakfast. Ki tashi ki ci breakfast ɗinki sannan ki sha magani. Kin ji ko? An jima idan ya lafa mu je gida." Gyaɗa mata kai ta yi, haka yasa Anti Lami ta shafi fuskanta ta wuce daga ɗaki. Ta fashe da kuka, ta rasa me ke damunta. Deep down ji take kawai so take ta ga Adil. She miss his innocent nashi da komai nashi. Ko hannunta ta ɗaga sai ta dinga jin kamshin shi, haka zalika ma sai ta dinga jin kamshin shi kamar yana wurin da. Gashi ba ta da waya balle ya ɗan rage mata kewa ko kuma wani abu. Kasa daina kuka ta har sai da Anti Lami ta dawo ɗaki. Da sauri ta share hawayen fuskanta gudun kar ta gani ta fara masifa. Ƙarisowa ciki ta yi riƙe da tire tana kallon fuskanta ta ce, "Kuka kike ko? Ko dai mu je asibiti ne?" Girgiza kai ta yi a hankali, ajiye abincin ta yi akan ɗan teburin da ke wurin, ta yaya bargon jikinta ta miƙo hannu ta ɗago ta, sai kuwa ta ji ta ta ce, "Ga kunun nan ki sha, sai ki sha magani ki kwanta. Wurin 11 za mu je gida. Yanzu nan muka gama waya da mamanki." Kallonta ta yi a hankali ta ce, "Mama?" "Eh, mamanki ta ce na gaishe ki." Murmushi ta ta ɗauki kofin kunun nan ta kai baki, haka yasa Anti Lami ta yi murmushi ta wuce ta fita ta shige kicin ta kwaso abincin yaranta ta kai musu ta ce, "Ku je ku gaishe da antin ku sai ku tafi, direba na jiran ku." Da sauri suka yi ɗakin Hamida, fadawa jikinta suka yi, washe baki ta tana son yara, ta shafi kansu ta ce, "Bai a yi karatu da kyau ko?" Da gudu suka fita, ta ci gaba da shan kokonta tare da ƙosai kaɗan, sannan ta tattara ta kwashe ta fice daga ɗakin ta je kicin ta wanke duka kwanukan da ta gani a wurin, ta share kicin ɗin ta komai ta gyara shi fes fes. Kwana mata kiran da aka yi ne, "Hamida, ki je ki shirya, abban ku zai tafi aiki yanzu." A hankali ta amsa ta ɗaure hannunta ta wuce zuwa ɗaki inda ta je ɗakin Anti Lami. Kayan da ta gani da Anti Lami ta ajiye mata kan gado ne ta shirya a cikinsu. Baƙin gown ne mai kyau, ta ɗauki hijabi ta sa. Daidai lokacin da Anti Lami ta shigo ɗaki ta ce, "Iye, mai kama da mamanta, kin yi kyau, mu tafi." Da murmushi ta yi ta sunnar da kai tana wasa da yatsunta ta bi bayan Anti Lami suka yi ƙofar gida. Motar abban na nan, ta shiga baya ya tada mota inda suka gaisa ya ɗauki hanyar gida inda Anti Lami sai hira suke gwanin sha'awa har jambulo. Ganin ƙofar gidansu da ya tsaya ne ya sa gabanta wani mugun faɗuwa inda abba ya yi fakin suka fito daga mota. Anti Lami ta kama hannunta ganin ta kasa shiga, jikinta sai rawa yake, inda suka shige cikin gida. Abban su Ra'is yana biye da su a baya. A gaban falon su Anti Lami ta kwaɗa sallama inda ta shiga. Abba da mama na zaune kan kujera suka amsa. Zainab da Ihsan kuma suna dining suna gyara inda wurin din. Tashi mama ta yi da murmushi jin murya Anti Lami ta ce, "Shigo mana yaya." Shigowa Anti Lami ta yi, Hamida na biye da ita a baya, kanta na ƙasa ta kalli Abba da ya wani kafe Hamida da manyan ido ta ce, "Ina kwana, abban su Ayush?" Murmushi ya ce, "Barka da zuwa, ga wuri." Ƙoƙarin zama take ta miƙa wa mama jakarta ta ce, "Tare da abban su Ra'is muke, yana tsakar gida." Da sauri abba ya miƙe ya ce, "La haba, shine zaki bar shi a waje?" Ya fita domin shigo da shi. Kallon ta mama tai inda kanta ke ƙasa ta ƙariso tana wasa da yatsunta ya sa mama ta buga uban tagumi. Da gudu Ihsan ta zo daga dining ta faɗa jikinta tare da cewa, "Oyoyo, Anti Hamida na." Zainab ta ɓalla mata harara ta ci gaba da gyaran Wakenta dan lamarin Hamida yanzu haushi yake bata. Sallamar su Abba ne yasa Ihsan ta tashi ta yi dining inda ta je wajen ta suka ci gaba. A hankali ta zauna kusa da kafarta, inda Abba kuma ya shigo tare da Abba Ra'is. Mama ne ta dawo gefen yar uwarta ta zauna, su Ihsan suka zo suka gaida su, ya amsa da fara'a. Zainab ta wuce kicin ta fito da tire da drinks da snacks ta kawo musu ta ajiye ta wuce. A ruwa Abba ya iya sha, inda ya ɗauka ya sha ya ajiye, ya fuskanci Abba da kyau zai yi magana, ya juyo kalli Hamida da ke zaune a ƙasa kusa da matar shi, kanta na ƙasa, gabanta sai faɗuwa yake. "Ki tashi ki wuce ciki Hamida, ki tafi ɗakin ku." A hankali ta gyaɗa kai ta goge ƙwallar da ya zubo mata. Abba ya bi ta da wani kallo har ta shige korido. Sake kallon ta yayi, sannan ya kalli mama da ke murmushi. Cikin tausayawa da tausasar da murya ya ce, "Haba, haba, haba Alhaji, don girman Allah ku yi abin da ya kamata. A gaskiya raina ya yi mugun ɓaci, shi yasa na zo har gida na muku faɗa. Na dawo da Hamida, ko kaɗan ban so hakan ya faru ba, ko kaɗan ba, kuma ƴarku ba ku yi ma ƴarku adalci ba da kukanku. Nan gaba kar ku ƙara yanke wa yara hukunci irin wannan, domin irin shi ne yake jefa yara ga halaka, wasu su faɗa karuwanci, wasu su faɗa abin da ba shi ba, wasu karuwai suke zama, wasu kuma abin da zai fi hakan ɗin ne. Don haka ku daina koran 'ya'yanku daga gida. Ina amfanin haka? Duk abin da yaro ya yi, a fara ba shi damar bayani tukunna kafin yanke hukunci. A daina yanke wa yaro hukunci cikin fushi. Hukunci baya daidai a cikin fushi, hannunka kuma ba zai ruɓe ka yanke kayar ba. Yanzu dai idan ka kalli Hamida, fi sabilillahi bata baka tausayi ba?" Yayi magana yana karkaɗa kafa yana kallon Abba da ke kallon shi a sanye. Ya ci gaba da cewa, "Yarinyar nan tun da kuka kore ta ta shiga bala'i ba kaɗan kaɗan ba. Daga taimako, taimako fa jama'a, taimakon da annabinmu ya koyar da mu mu yi ta. Jiya har gida iyayen yaron nan suka dawo da Hamida suka mana godiya. Idan ka ji labarin yaron nan sai ka zub da hawaye, gwanin tausayi." Nan ya fara ba wasu abban Hamida da mamanta labarin da ya tayar musu da hankali, inda mami ma da ta ji labarin Adil da kuma labarin rashin lafiyan shi, sannan ta ce, "Yanzu abin da kuka yi kun mata adalci?" Ajiyar zuciya Abba ya sauke ya ce, "Ni ban ma ni ma kaina na san ba mu kyauta ba, kuma tun jiya hankali na kasa kwanciya. Na ba wa kaka haƙuri har na gaji da ba ta haƙuri, ta ƙi fahimta ta, tana tsaye akan bakanta. Abin da ya ƙara ɓata mini rai shine yadda ba ta yi attending na lecture ba ko kaɗan. Inda ta san ba za ta je makarantar ba, da ba za ta sa na yi ta asaran kuɗina ba. Jiya result ɗinsu ya fito na first semester. Zainab ne ta ɗauko hoton ta kawo mini, carry over 7 a gare ta a cikin course ɗin tara da ake yi da suka yi last semester ɗinsu. Ina amfanin haka fi sabilillah? Hamida ba 'yar gidan nan ba ne. Hamida yarinya ce? Menene ba 'yar nan gidan ba ce? Ba a nan ta taso ga 'yan uwanta tana gani ba? Na rasa yadda zan yi da ita. Islamiyya ma idan ba a gida da na ɗauko musu malami ba, ba zuwa take yi ba. Yaya zan mata? Shi yasa na yanke shawara da zarar miji ya fito aure zan haɗa ta da shi kawai, mu ma mu je mu huta da lamarinta, don sai godiya." Sallaman da kaka ta rabka ne yasa suka yi shiru. Anti Lami da ta amsa, kaka ta shigo da kallon su da take yi, inda Anti Lami ta ce ta ɗan zamo daga kujera ta gaishe ta, "Ina kwana kaka?" Mugun kallo ta yi mata, ta fara kallon Abba da ya shiru yana kallon ta a sanye, ta ce, "Sama'ila, me waɗannan suka zo yi a gidan nan da safen nan? Da fatan ba yarinyar nan suka kawo ba?" A hankali ya ce, "Ita ce Umma, tana kuma ciki, amma duk abin da muke tunani ba haka bane. Taimakon yaron nan ta yi, kuma ba shi da lafiyan ƙwaƙwalwa. Kin san kuwa ko mu muka ga haka zamu zaci pretending yake, ashe dai da gaske ne ba shi da lafiyan kai. Jiya ma sai da iyayen yaron suka je suka yi ma Alhaji Ibrahim godiya. Yanzu komai ya wuce." Wani matsiyacin kallo kaka ta yi musu ta ce, "Idan kai yaro ne, ni ba yaro ba ne, ni ba yarinya ba ce. Idan kai yaro ne sun zo sun wanke ma ƙwaƙwalwa bayan Hamida ta je ta shirya musu ƙarya ka yadda, to ni ba yarinya ba ce. Sannan abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bishiyar kwakwa ba zai hango ba. Na kori Hamida daga gidan nan kuma ta koru. To billahi lazi kuwa duk wanda ya ce zai nuna mini ban isa ba, to sai na ci abincin gidan, sai na je na ci abincin gidan kajinka na mutu a wuya. Sama'ila, kana jina?" Ta yi magana haɗi da gyara ƙullin zaninta tana ƙwalawa Hamida kira daga inda take tsaye. "Hamida, Hamida, don uwarki ki fito daga ɗakin nan kafin na zo. Wallahi sai kin bar gidan nan. In kika bari na shigo sai na yi miki mugun duka, na yi miki ruwan yan bori aka. Ki fito na ce." Tagumi mama tai tana kallon kaka cike da mugun takaici. Anti Lami ta tashi ta ce, "Haba kaka, Ki mata afuwa, ki yafe mata mana. Idan kika kore ta daga gidan nan, to gidan ubanta za ta je ko kuma ina kike so ta je? Tana da wani uba ne bayan wannan? Nuna ta da yatsa kaka ta ce, kin ga Lami? Lami kike? To ina ganin mutuncin ku. Kar ki ƙara kiran Hamida da diyar Sama'ila, na riga na cire ta daga yaran shi. Kar ki ƙara. Hamida ta ƙala ƙwala wa Hamida kira da mugun ƙarfi daidai lokacin da wasu yara suka shigo su biyu. Salamu alaikum. Wai ana neman mai gidan nan a waje, an ce ana sallama da mai gidan. Tashi Abba ya kalli Abba Rais ya ce ina zuwa da Allah. Ya fita. Haka yasa Abba Rais ya ce kaka, to ki yi haƙuri, ki zauna ki saurare ni. Haba kaka. Shiru tai tana ganin yadda ya cika mata ido, ta zauna kan kujera haɗi da ɗaure fuska ta ce ina jin ka, ka yi magana tun ina ganin ka da sauran gashi. Sake kwantar da kai ya ce yauwa kakana, yarinyar nan ba iskanci ta ba, taimakon mutumin nan ta yi, na rantse miki. Bara na baki labarin yaro ki ji. Nan ya fara koro mata labari sai da ya kai ƙarshe iya abin da ya sani, inda Abba ya sallama ya shigo ya kalle su dukansu tare da bakin da yake ku ne iyayen yaron nan? Iyayen yaron ne suka zo. Tashi Baba Rais ya ce masha Allah, ga su nan kaka, sai ki ji gaskiyan zance daga bakin su. Fita Abba ya tare da baban Ra'is, minti 2 ba su yi ba suka shigo da manya-manyan baki suka shigo, sun ci manyan kaya. Babba da Suleiman da Abi, idanun shi da ya mugun ja, yana cikin tashin hankali da wadda rabon da ya shiga irin shi tun ranar da aka haifi Adil, wanda gefe ɗaya Adil ne rai a hannun Allah yana sambatu tare da kiran Hamida, yana asibiti an saka mai oxygen. Gefe guda kuwa Ozo ne da yake mai bayani kar ya kuskure bari Adil ya yi aure. Kanshi ya ɗauki zafi ba na wasa ba, bin su babba yake yi, amma hankalin shi ba a jikin shi yake ba, bai san ma me ke faruwa ba. Mami ne da ita ma idanunta har sun kumbura tsabagen kuka, sai kuma Big Mom da take biye da mami da wani babban abokin babba wanda yake limamin masallacin Juma'a ne na Ɗanja, Malam Kabiru kenan. Shigowa suka yi aka zauna. Mami daurewa kawai ta yi, ta kasa zama kan kujera da kyau inda kaka, sai dai bin manyan mutanen nan da kallo take yi, don ji ta yi falon ya ɗauki sabon kamshi. Anti Lami ne ta tashi ta je kicin ta kawo musu lemuka na kwali, ta fito da su ta ajiye tsakiyar falo, sannan ta dawo gefen mama ta zauna kallon yadda su Abba ke gaisawa da mazan ake ta gaishe gaishe. Gyaran murya babba yayi zai fara magana, mami ta kasa daurewa, a hankali ta zame daga kujera ta sau ta zube kan gwiwanta ƙasa, ta haɗa hannunta biyu alamun roƙo, tana kallon matar da kamanninta da Hamida, wadda ya sa ta gane ita ce mahaifiyar Hamida. Ta ce don girman Allah, don Allah, don Allah, ba don ni ba, ku ɗauki Adil a matsayin ɗanku. Kun san abin da zai sa yaron nan farin ciki, ya taimaki rayuwar shi. Duk abin da yake so zan iya yi masa, ko ma menene, domin samun lafiyar shi. Da sauri ta share hawayen da ya zubo mata, za ta yi magana kuka ya zo mata, ta fashe da wani matsanancin kuka tsabagen yadda zuciyarta ke mata wani irin rawa. Da sauri mama da Anti Lami suka ce subhanallahi, dan Allah ki daina kuka. Cikin wani irin kuka mami ta girgiza musu kai, ta kalli Abba Ra'is da Abba, ta kalli kaka da ta kafe ta da ido, ta sake kallon mama har zuwa lokacin hawaye na zuba, ta ce dan girman Allah, ba dan ni ba ko kuma ba dan halina ba, alfarma nake nema, duk da na san mai girma ne, mai wuya ne, babu wanda zai iya ɗaukan ‘yarsa ya ba wa mai matsala mai ƙwaƙwalwan yara, amma duk da haka don Allah nake haɗa ku da Allah, maman Hamida da baban Hamida, ku dubi girman Allah ku taimaka wa ɗana, ku ba wa ɗana Adil auren Hamida, kar ya rasa ran shi dan darajan. Fashewa da kuka da ta yi, kowa na ɗakin sai dai kukanta da yake ji ya taɓa ran shi ba kaɗan ba, har kaka. Da sauri mama ta ɗaga ta, ta kasa magana. Babba ya ce ku je ciki, za mu yi magana a nan. Tashi Big Mom ta yi da Anti Lami da mama suka wuce ciki da mami da ke wani kuka da sambatu. Bata san ma me take cewa ba saboda damuwa da take ciki in ba ne. Gyaran murya babba ya buɗe taro da addu'a. Bayan ya gama yi wa kaka inda ta gama shafawa ne tana gyara zama, ya fuskanci Abba da Abba Ra'is a nitse ce da farko dai sunana Alhaji Gambo Sawaba, yara na ga sunan maza, sai babban babban amini na ya Imam. Kamar yadda mahaifiyar jikana ta ce haka abin yake, amma bara in fara baku takaitaccen labarin yaron ɗin. Sunan shi Hassan Abdullahi, ‘yan biyu ne su kuma sun taso shekaran shi 30 a duniya. Tunda aka haifi Hassan ya taso da matsalar ƙwaƙwalwa, za mu iya ce ya tashi da kwakwalwan yara. Sai kwatsam daga dawowarsu Najeriya.
Allah ya ɗora masa son ‘yarku Hamida da ya ganta Amatullah ba na wasa ba. Yanzu haka yana asibiti rai a hannun Allah, alluran bacci ake son ake ta masa saboda kawai ya daina kiran sunanta. Sosai yake amai tari da aman jini. Na san cewa abin da nake tambaya abu ne mai girman gaske, don babu wanda zai ɗauki ‘yar shi lafiyayya ya ba wa mara lafiyar ƙwaƙwalwa auren ‘yar shi, amma ina so ku ɗauki Hassan matsayin ɗanku. Na san za ku iya yi mana koma menene duk abin da na nema. Banda haka, aure rahama ne. Ta sanadiyar auren ta iya yiwuwa auren ta ya warke, ta sanadiyar auren ta ya warke ya dawo kamar yadda yake, kamar bai ciwo ba. Ku taimaka mana, ba don mu ba, ba don halin mu ba, ku ba mu auren Hamida. Ya ƙarishe magana cikin tashin hankali, cikin wani irin mugun sanyin gwiwa da ya fawwala wa Allah komai, don ya san abu ne mai wuya su amince. Ya gyara zama, Abba ya ƙara gyara zaman shi, ya gyara murya, ya kalli Babba inda ya ji ya yi wani mugun jin nauyin shi da yake ji zai yi magana. Kaka ta ɗaga masa hannu, wadda duka duka ne ma nan nake ɗaga hannu cikin labarin nawa. Mu je zuwa littafi na gaba mai taken In Ba Ni, sai mu je yadda za ta kasance a cikin littafin ɗin kashi na 14, wadda shi ma a tare suke.